اللهم أنت البر الرحيم، اللهم أنت البر الرحيم، اللهم أنت البر الرحيم. بسم الله. نعم نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 23 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 13 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Hada'iqul Mawaddatu war Rahama min hadayin Nabi sallallahu alaihi wa sallama ma'a zauja. Littafi ne da yake koya mana, wato yake mana bayanin haƙoƙin mace akan mijinta, yake nuna mana yadda Annabi ya zauna da iyalansa, yadda Annabi ya zauna da matayensa. To yau za mu tashi albabul awwal, yanzu zai shiga karatun magadan gadan. Babi na farko daga cikin haƙoƙin mace, haƙƙin mace akan mijinta. An gane, ya ce sunanun. Shi wannan babi sunnoni zai kawo mana fil bashashati warrafiqi, wajen albushasha shine sakin fuska, warrafiqi da tausasawa. Zai gaya ma sunna ce daga sunnonin Annabi, an gane ko, ta zamantakewa aure da al'umma ma gaba ɗaya, sakin fuska, an gane, da kuma tausasawa iyali. Shine mana ya ce albashasha, sakin fuska, fi wajhi zauja, sakin fuska malam a fuskar ya mace, min tamamil ishrati, yana daga cikar ishira, shine kyakkyawar mu'amala da aka ce kai da iyalinka, da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi. To yana daga mu'ashara, yana daga kyakkyawar mu'amala, ko yana daga cikar kyakkyawar mu'amala ga matarka malam, sakin fuska a fuskar matarka. Duk sanda, an gane, ka kalli matarka ka saki fuskar ka malam, an gane, ka yi murmushi ka saki fuskar ka. Malam ya ce albashashatu, sakin fuska, khuluqun nabawiyyun, nabi'a ce ta Annabi, halaye ne na annabin Allah, asilun masu asali, an gane, asilun masu asali. Wa hiya babun azimun, sakin fuska malam wata ƙofa ce babba, min abawabil mawaddati azzawjiyya, daga kofofin ƙauna ta zamantakewa aure malam. Fa inna Allah jalla wa ala, domin Allah mai girma da buwaya, kala ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, umarni ne ga maza da aka yi musu, aka ce su rinka ma'amalantar matayensu bil ma'rufi, da abin da yake sananne a shari'a. Ashiruhunna mu'ashara, umarni ne Allah ne ya faɗa, ya ce ku rinka wa matanku kyakkyawar mu'amala. Wa min a'zamil ma'rufi, yana daga mafi girman kuma kyautatawa ya mace, idkhalus sururi, shigar da farin ciki, ala qalbi zawjati, a bisa zuciyar matarka, bi wajehin, da fuska dalakin sakakkiya, sakin fuska, wa kalimatin, da magana da kalma, tayyibatin, mai daɗi mai girɗi. Wannan yana daga, an gane, a azam, mafi girman, an gane, kyakkyawar mu'amala da zaka yi matarka, shigar mata da farin ciki. Wanda kuma shigar da farin ciki ma min amin me Annabi yana cewa yana daga manya-manyan ayyuka malam, an gane, min azamil a'mali malam, yana daga manya-manyan ayyukan da suke jawo lada, shigar da farin ciki bisa zuciyar mumini. To ya kuma mumina matarka. Wa qad kana nabiyyu, haqiqa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance sahiba ajmal ibtisamatin, shine ma'abocin kyakkyawar murmushi. Duk duniya ba wanda ya fi Annabi kyakkyawan murmushi. Yalqaha bi hal qarib wal ba'idu, da manisanci da makusanci na Annabi yana gamuwa da murmushin Annabi, yana gamuwa da kyakkyawan murmushin Annabi. Annabi yana murmushi ga makusanci da wanda yake na nesa ba, duk Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi murmushi malam. Wazaujatu, malam ya ce matar aure, aulan nasi, Ita tafi cancanta daga cikin mutane bi husni wajhihi, da kyakkyawan fuskarsa, wa ludufi kalamihi, da tattausan zancensa. Fal ibtisamatu, malam ya ce murmushi, laysat mujarrada harakatin lishifa, ba wai kawai motsa labba ba ne, ba wai kawai murmushin nan da muke magana ba wai kawai yana tsayawa ba ne a ina, ba yana tsayawa a kurin baki ba ne, a labba. Ashifa jam'i ne na ashifatu, lebe. Tunda dai asalin ɗin murmushi, malam, a ina ake samun sa? Ai daga lebe ko? Aka kawo ake baki ko? To wai ba a nan ya kamata ya tsaya ba. Bal hiya risalatu amanin wa mawaddatin. Shi murmushi ana son ya zama wani sako ne, an gane, na samun nutsuwa, wani sako ne na soyayya, an gane, da ake son in ka yi wa wato matarka ta'ani ta rinka fahimta cewa anti minni bi makani. Irin wannan murmushin so ake rinka su isar da wani sako ga matarka cewa murmushin da yake bakinka, murmushin da yake labbanka da yake fitowa, lalle ke matata kina da wani matsayi fa a wajena. Haka ya kamata ta rinka fahimta duk lokacin da kai mata murmushi, ta rinka fahimtar ga fassarar murmushin magidanci ga matarsa da ake so ya kasance a rinka ganinsa a aikace. An gane, da kai mata murmushi ta rinka fahimtar anti minni bi makani, ke fa kina da matsayi a wajena. Haka ake so ta rinka fahimta, ke fa kina da matsayi a wajena. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, haqiqa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Ya kai dan uwa mumini, kada ka rena abin da yake alheri ne, an gane, kyakkyawan aiki, alheri, kakkare na shay'an, wani abu duk kankanta sa, min al-ma'rufin, daga aikin alheri. Annabi ya ce kakkare na kai walau an talaka ka. Sai aka gaya ma irin wanda aka sani muna renawa din, muna renawa, eh, ba mu ɗauke shi a komai ba, amma annabi ya ce yana daga ma'rufi. Sai annabi ya ce kai walau an talaka akhaka bi wajhin daliqin, kai koda da ka gamu da dan uwanka da fuska sakakkiya, kakkare na wannan alherin, alheri ne. Ashe yanzu sakin fuska minal ma'rufi, yana daga kyakkyawan aiki da za a baka lada. To kuwa yi ahara da ka saki fuskarsa, da ka saki fuskar ka gare shi, matarka. Shine ga karatun nan malai ya ce rawahu Muslim, wannan hadisin Imam Muslim ne ya fitar da shi. Wa idza kanat al bashashatu, malam ya ce idan murmushi ana ya kasance madalubatan, ana neman sa, ma'al akhil muslimi, kai wa dan uwanka musulmi, to fahiya ma'a zawjati aujabu. Yanzu ashe yafi wajaba kenan ga matarka. Mutukar a musulunce ana neman dan uwanka musulmi ka rinka sakan ma fuska ko, to sakin fuska ga matarka aujabu, shi yafi wajibci. Domin fahiyar lati tusharikuka hayataka, dan ita ce wacce kuka take tarayya da kai a rayuwarka. Wani mutum ne ya shiga rayuwarka sama da ita? Babu. Wata hatamilu, an gane, mushaqqataka, ita ce take ɗaukar wahalhalinka. Waye a duniya ya ɗora wahalhalinka sama da matarka? Wa tantazuru minka kalimata tayyibata, matarka ita ce take sauraron ta ji wani zance, ta ji wata kalma mai daɗi daga gare ka. Kama tantazuru minkal nafaqata, kamar yadda daga wajenka take sauraron ciyarwa. Yi wani guda an ka fita, an gane, sauraro take ka kawo abin da za a dafa, wajibin ka ne. To murmushin ka ma ga fuskarta tana sauraron sa malam, an gane, ita kuma ta fi cancanta, tunda har annabi ya ce ɗan uwanka musulmi ka haɗu da shi kana mai sakin fuska, matarka ce ta fi cancanta ka sakan mata fuska. Ba ɗaure fuska tsakaninka da kai da matarka. Kamar yadda tana sauraron ta ji zance mai daɗi daga bakinka, haka take sauraron ta ga ka kawo ciyarwa, abin ciyarwa, abinci daga gare ka. Duk waɗannan haƙoƙi ne nata. Ana bi zarrin al-Ghifari, an karɓa daga Abi Zarrin al-Ghifari radiyallahu anhu kala ya ce, kala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, tabassumuka, murmushinka, fi wajhi akhika, a fuskar dan uwanka, laka sadaqatun, za baka ladan sadaka. Ka gama da dan uwanka kawai, an gane, sai ka saki fuska, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ka saki fuska malam, za baka ladan sadaka. Hadha, malam ya ce in ka fahimci wannan karatu, wa in kana fi umumil muslimina, wannan fa ana magana ne a gaba ɗayan musulmai. Murmushin naka ana magana ne fa a duk gaba ɗayan musulmai malam, wanda matarka ta shiga.
To malam ya ce fa innahu ya ta'akkadu, to murmushin nan yana ƙara zama, yana ƙarfafa ma'a zaujati, tare da matarka, li'annaha aula bi sadaqa al-ma'nawiyya, domin ita tafi cancanta da ayi mata sadaka ta ma'ana. Tunda har mun yi karatu a wancan satin da aka ce sadaka ta zahiri ma matarka aka fi cancanta ka ba. Ba mun faɗa ba da annabi ya jero guraren da ake yin sadaka, sai annabi ya ce abin da ka ciyar wa matarka, an gane, shine mafi girman sadaka da lada. To wannan sadaka ce ta zahiri. Ita kuma murmushi sadaka ce ma'anawiya, ta ma'ana, wacce ba a ganin sadakar. Allah ne da ya ce zai ba da ladan sadakar, ina fata an gane. Amma idan ka yi murmushi, kai wa ɗan uwanka murmushi, kai wa matarka murmushi, an gane, ladan sadaka Allah zai baka, amma ma'anawi ne. Matarka ce ta fi cancanta, matarka ce ta fi cancanta da kai mata wannan sadakar, allati la tukallafu malan wala jahdan, wacce ba a kallafa ma ba da kuɗi. Sadaka ce wacce ba sai ka ba da kuɗi ba, wala jahadan, sadaka ce wacce ba wahala wajen ba da ita, babu wani wahala wajen ba da wannan sadakar. Mala murmushi din, murmushi yanzu dan Allah ko wani wahala? Wal ibtisamatu, malam ya ce murmushi, inda audatika, yayin da ka dawo, ilal baitin, gidanka, au inda bada'il hiwari, ko kuma yayin da kuka fara tattaunawa, kuka fara yin hira tare da matarka, an gane, au hatta inda istiqazi kuma, kai har yayin da kuka farka daga bacci ma ana buƙatar murmushi. Kaga lokaci ne da ake tashi da yawun bacci, idan mutum dole zai zamo a murtake ko fuskarsa a murtake ko, a daidai wannan lokacin ana buƙatar murmushi. Malam, hiya, ita wannan murmushin, bi musabati ma'il hayati, malam, ana ɗaukan murmushi daidai yake da ruwan rayuwa, an gane, fi nahar mawaddati, a ƙoramar ƙauna. An gane, duk ƙaunar da babu murmushi a cikinta, malam, babu ƙauna. Wannan ƙaunar nan da nan za ta mutu, saboda babu wani ruwa, babu wani ruwa da yake farfaɗo ta. Ana ƙaddarawa, kuna gane karatun aiko murmushi malam a rayuwar aure, an gane, wani rayuwa ne, wani ruwa ne na rayuwa a cikin mai da ake ɗebo shi daga cikin ƙoramar ƙauna. Wa kada ƙila, haƙiƙa an faɗa an ce, ƙalabun ibn al-qayyim, ibn al-qayyim ya ce rahimahullah, al-khuluqul hasanu, inji babban malamin Ibn al-Qayyim ya ce, kun ga kyawawan halaye, kun ga kyawawan halaye, yuzibul jafa'a, yana tafiyar da wauta. Duk mutumin da yake da kyawawan halaye ba za ka samar da yana da wauta ba. Kama yuzibul ma'ul milha, kama yadda ruwa yake tafiyar da, yake narkar da gishiri. Yanzu duk gishiri duk yawansa kana zuba mun ruwa za ga ya narke. To haka kyawawan halaye yana narkar da wauta. Inda mutum yana da kyawawan halaye, ina fata an gane, to babu wanda zai mar wauta wallahi. To wa zai ma wutar mana? Ai ba za a yi ma ba, kai ma kuma ba za ka yi ba. Wal bashashatu, to muna kan karatunmu, malam ya ce to murmushi min a'zami suwarul huluqil hasani, suna daga mafi girman nau'o'in kyawawan halaye. Idan ana buƙatar wani nau'i daga nau'in kyawawan halaye, to jama'a, murmushi yana kan gaba. Murmushi yana daga cikin nau'o'i na kyawawan halaye. Sai sa annabi ya zaburar da mu akai, har ma aka kwadaitar da mu, har ma aka ba da lada, aka ce lada ne na ladan sadaka ga wanda yake murmushi ga dukkan dan uwansa duk inda ya gamu da shi, ballantana matarka. Wa hiya aidan, har yau shi murmushi sadaqatun, sadaka ce, yu'jaru alaiha al-abdu, da ake bawa bawa ladanta, mimma yaj'al al-hayata az-zawjiyya, wanda shi wannan murmushin yana sanya rayuwar zamantakewa aure sahatan, ya zama wani farfajiya ce, littaqarrubi ila Allah, na kusantuwa zuwa ga Allah. Wala ya khafa, malam ya ce ba zai buya ba, annal abusa ad-da'ima, kaga daure fuska dimin da'im, daure fuska a koda yaushe, yurisun nufura, malam, yana haifar da gaba. Wallahi yana haifar da gaba. Kullum kana cikin daure fuska, wallahi matarka za ta kyankyame ka, matarka za ta guje ka. Bainama ibtisamatu sadiqa, yayin da ita kuma murmushi na gaske da yake tasowa daga fuskarka na gaske, shi kuma, an gane, tujaddidul ulfata, shi kuma yana sabunta shakuwa, yana ƙara sabunta shakuwa, an gane, wata gafirin zallati, murmushi shi kuma Yana tafiyar malam, yana gafarta kurakurai da taɓa-taɓai. Fa zawjul aqilu, kaga miji mai hankali, ya ja'alul bashashata, yana sanya murmushi ibadatan, yana ɗaukar sa ibada. Shi kawai ya ma sanya murmushi ibada ne. Duk inda mutum mai hankali ne, duk miji mai hankali yana shigowa gidansa malam zai mai da murmushi ibada. Kawai murmushi kullum a cikin murmushi yake, amma fuskar ka murtike wa yahtasibuha, kuma zai rinka neman ladan murmushin inda Allah, a wajen Allah. Fa yafuza, dan haka ana sa ran zai rabauta bil ajrin da lada, wa tasafu lahu al ishratu, kuma mu'amalarsa ta zamantakewa malam za ta zama fes, za ta zama mai kyau, za ta yi gare gare, dan da wahala a samu gaba malam tsakaninka da kai da matarka, mutuƙar kana cika wannan kyakkyawar ɗabi'a ta murmushi. Malam ya ce ga wata sunnar daga cikin sunnonin albashashatu, an gane, war rafiqi, almizahul bari'u, kakaci tsabtatacce, tsabtataccen kakaci, raha, an gane, raha mai tsabta, don akwai raha mara tsabta, akwai kakaci mara tsabta, shine a rinka zambo, an gane, a rinka yin raha da wasa da dariya, a rinka yi ma zambon mummuna, a rinka zambata ka, ana gaya ma baƙaƙen maganganu munana, wannan haramun ne. Raha, kakaci mai tsafta, an gane, ma'azzaujatin, tare da matarka, min dala'ilul ulfati, wannan yana daga dalili na shakuwa. Idan aka ga kana yin raha da kai da matarka, raha mai tsafta, ba raha kuma da za a ringa irin kakaci nan na zage-zage ba, an gane, kakaci na bakar magana, wannan babu shi a musulunci. An gane, kakaci mai tsafta, raha da kai da matarka, ka ringa zolayarta, ka ne mata wasa, ta nema wasa, kuna yin raha, wannan rahar mai tsafta malam dalili ne na akwai alamar shakuwa da kai da matarka, a ringa yi. Kuma almizahu, malam ya ce raha fi hayati zawjaini, a rayuwar ma'aurata guda biyu, jasaru mahabbatin, malam wata gada ce ta soyayya. Yarbadul quluba, wannan gadar ita take kulla zukatanku, wa yujaddidul ma'ashara, ita take jaddada shu'urin da yake zuciyarku na ƙauna da soyayya da tausayi, duk ana kiransu mashair. Mashair a larabci in an ce mashair, soyayya tana cikin mashair, ƙauna tana cikin mashair, tausayi yana cikin mashair, haƙƙiyayya tana cikin mashair. Amma nan yana nufin soyayya, yana jaddada malam, an gane, ƙauna da soyayya. Wa huwa min akhlaqin nabi, kakaci mai tsafta yana daga halayen annabi. Annabi yana kakaci amma albari, kakacin da ba ƙarya a ciki, kakaci mai tsafta, annabi yana irin wannan rahar. Fi baitihi, a gidansa, yana daga halayen annabi shi kakaci mai tsafta, yana daga halayen annabi a gidansa ma yana yi. Kuma wa qad amara Allah ta'ala, kuma Allah ya umarce mu bi muladafatin nisa'i, da mu rinka kyautatawa mata, mu rinka tawusasawa mata. Ba a san mu rinka wa mata ruƙon ƙarfe. Ai ka san ƙarfe ba shi yake rikansa da ƙarfi ba, an gane, kuma ka ɗauka za ka iya ɗaukar sa ka doka shi da ƙasa. Eh, ba a so aka yi wa mata ruƙon ƙarau, ruƙon gilas, irin wannan ruƙon ake so, shine bi muladafatin nisa'i, mu rinka lallaba su, mu rinka musu ruƙon ƙarau, ruƙon ainihin kaskon ƙarau, ruƙon gilashi, ba ruƙon ainihin wato mai ba ƙarfe ko rodi wannan ka ɗaga shi za ka ɗauke shi da ƙarfi, za ka ɗauka kuma ko ina ka gaji ka wurgar da shi. Ba irin wannan roƙon ga cewa mata. Dan Allah yana cewa faƙala, Allah ya ce wa ashiruhunna, ku yi musu mu'amala bil ma'rufi, da kyakkyawa. Wal ma'ruf, me ake nufi da ma'rufi? Malam ya ce ya shamalul kalmatal latifa, shi fa ma'rufi ya tattare kalma mai laushi, kalma sassanyar kalma, wal mizhatal khafifata, ana son kakaci sassauka, ba kakaci mai zafi ba, ko kakacin da zai gigita matarka, banda irin wannan kakacin. Wal ibtisamatal haniyata, duk yana daga cikin kakaci malam, yana daga cikin ma'rufi, murmushi na soyayya. Dan murmushin ma akwai murmushin da an yi an san wannan irin na basawa ne, ko ba haka ba ne, irin na bacin rai ne, an gane. A'a, sai saka je ce alhaniya na soyayya, da ya gan shi ya dan wani murmushi malam, ya dan wani kyafta ido, Da Allah ana ganewa? Eh, yau wato irin wannan murmushin ake buƙata. To wa kana sallallahu alaihi wa sallam, malam ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama yumazihu azwajahu, yana wa matayensa kakaci, yana wa matayensa raha, min gairi kazibin, amma ba ƙarya. Raha ta ƙarya haramun ce, wala fuhushin, babu batsa a ciki. Sai sa aka ce ma albari'i mai tsafta, kubutacce daga batsa, kubutacce daga me, daga ƙarya. Mimma ya dullu, wanda yana mai yin nuni, wannan raha ta annabi ta ne mana nuni ala anna aljidda wahdahu, zama kullum ba raha shine aljidda. Kullum a zama a gaji, kai ba haraka, kai ba wasa, kai kullum ainihin mai cin kunu ne, kai ba raha, kai ba dan nishadi. La ya kafi, ashe baya isuwa. Ba ce kullum ita kakaci ba, to kuma ba ce kullum a zama kullum cikin kamewa, kai kullum kamamman mutum ne, ba raha, kai babban mutum ne. Libina ibaitin sayidin, ashe baya isuwa wajen gina gida wanda ake son a samu walwala a cikin wannan gidan. Ba kullum sai jidda ba, kai kace kullum sai ba raha, kullum amurtike, kullum ranka ɓace, an magana kai ba sakaci, ni ban da wasa, ba wargi kai, a da Allah mala. Wal mizahu sadiqu, ashe kakaci na gaske, na gaskiya, yuqawwi rabidatal mawaddati, yana ƙarfafa wato igiyar ƙauna da soyayya. Wa yazilu tawattura al mawaqifi, an gane, yana gusar da damuwa ta yau da gobe, ta aikin yau da gobe, zamantakewa na yau da gobe, yana tafiyar da wannan malam. An gane, kullum kullum malam, kai kullum ba wasa ba raha. An gane, a kunna ɗan rediyon nan a ɗan ji waƙoƙi haka babu, a ɗan kunna TV ɗin nan malam, ina fata an gane, a ringa ɗan kalle-kallen wasu abubuwa na nishaɗi na addini, an gane, wanda babu batsa a ciki, babu iskanci a ciki, kai duk babu. Gidanka da an zo haida ta jin karatun Qur'ani zalla kawai. A da Allah, a da Allah, ai takura za su yi, su mata ba za su iya haka ba, takura za su yi. Wa yaj'alu al-hayata az-zawjiyya, shi wannan kakacin, an gane, na gaskiya din, yana sanya rayuwar aure a kasara difi'an, ta zamo tafi kowane lokaci malam sa ɗumi a jiki, difi'an ɗumi, wa amanan da kwanciyar hankali. Yana haifar da ɗumi, yana haifar da kwanciyar hankali a gidan malam. Sai ka ga malam ko da yaushe gidanka cikin nishaɗi, cikin walwala malam, ba damuwa, ba me, ba hawan jini, ba tension. Haka za ka samu a gidanka in Allah yadda, in dai ana irin waɗannan raha ɗin ta gaskiya, tunda ita ma ta san kana so za ta yi ma, kai ma za ka yi mata, to billahi za ku kasance a rayuwarku ba hawan jini ba tension. Wa qad jaa anin nabiyyi, domin ga kaɗan daga cikin irin rahar da annabi yake wa iyalinsa, ya zo daga annabi annahu sabaqa Aishata, ya taɓa tsere tseren gudu da sayyida Aisha. Ka ce annabin Allah, sai ka ce ni babban malami ne, kullum alkyabba ko ba za ka yi tsere da matarka ba budurwa malam da ka auro, har tsohuwar ma yi fi safari, a tafiya, dan shine yanayi da za a samu da za a yi. In ji sayyida Aisha ta ce fasa baqatuhu marratan, da muka buga tseren gudu malam sai na riga annabi. Yace daga nan nake so mu gudu da ke zuwa ina ne sha zuwa waje kaza, aka faɗi bishiyar can, nan ne inda za mu buga tsere da ni da ke mu gawa zai tsere wa wani. Da aka zuba fi ya ta falle, sai ga ta je wajen ta dariya tana munna ta tsere wa annabi. Ai duk inda ka tsere wani ana tsere, dan Allah ana dariya ko ba a yi? Ana dariya, ana nishadi. Ba shine hikimar da ake dan duk irin wannan nishaɗin a rinka sawa a cikin gida ana yi da kai da matarka, a rinka sawa a gida ana yi. Idan kana da wani ɗan wani kangonka a gidanka, ku shiga ƴar wata gonarka, an gane, da kake, ku shiga ku ringa dan wannan wasannin. An gane, idan gidanka da ɗan nishaɗi da koyaya da ɗan tsakar gida, kulle ƙofa ku ringa yin kayan ku malam. A gidanka ma kulle ƙofa ku ringa yi malam. Da Allah ana ganewa? Malam ya ce wasa baka hamar ratan, shi ma wata ran da ya ce zo mai tseren, shi ma ya tsere mata. Zai ba da labarin gashi nan. Fa kana hadal mizahu, wannan raha ce. Malam ya ce wannan kakacin juz'an, wani nau'i ne min siratihil atira, na irin tada, na irin ɗabi'ar annabi. An gane, ɗabi'a mai tsafta, mai ƙanshi, mai daɗi, ma ahalihi, tare da iyalinsa, da annabi yake nuna mana, yake gwada mana, yake koya mana.
Mai tun da yake bai taɓa wasa da matarsa ba, bata taɓa mace kulkulu ba, bai taɓa mace kulkulu ba, kai gaji. Wa huwa min al-fununi, malam ya ce yana daga nau'i nau'i allati yaftaqiduha kathirun min al-azwaj al-yawma, wanda mafi yawan ma'aurata a yau ba su da shi. Irin wannan nau'in na raha malam, irin wannan nau'in na ɗabi'o'i na annabi da ya koya mana ya gwada mana, mafi yawan mazajen aure a yanzu malam ya ce ba su da shi. Tun da ya aure bai taɓa wasa da matarsa ba, bai taɓa goya ta ba ta goya shi, ba su taɓa ɗan irin wannan gudun ba da shi da matarsa. Wasanni kala-kala malam na tsafta, masu garɗi masu daɗi da za su sa kai kanka jikinka ya wani irin kyau, ita ma jikinta a motsa, a yi raha, a yi dariya malam. Duk ba a yi malam. Ba na Aisha ta radiya wasan goyo malam sosai kuwa, sosai malam, kaji goya ka ka goya ta malam, na fata an gane. Fa na Aisha ta ga labarin nan zai baka, an karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha. Eh, gani yake ko ta yi girma ba za ka yi goya ta ba ko ita ba ta goya goya ta ba. Qalat sayyida Aisha ta ce kharajtu ma annabi, na fita tare da annabi fi ba'd asfarihi, a wasu daga cikin tafiye-tafiyensa. Wa ana jariyatun, lokacin da muka fita ina yarinya mala, lam ahmilil lahama, sannan ban ɗau nama ba, ban yi kiba ba, shine lam ahmilil lahama. Dan yarinya tana shigowa gidan mijinta za ganta tana yarinya, to duk inda aka yi watanni ballantana a shekara, wala malam dai da ainihin samun nutsuwa, wallahi ko ba ci maka inda da samun nutsuwa, tunda ba inda take zuwa, gashi kullum ana faranta mata rai mala, an gane ana rahan nan, wallahi kiba za ta yi. Ba wai ka ɗauka ce maka ce Allah, wallahi kwanciyar hankali ne nutsuwa malam. Ta samu anis wanda zai ringa ɗebe mata kewa, sannan kuma ta samu cimakar ya ka gani nan da nan za ka tana hawa kamar farashi. To ta ce a lokacin ban manyanta ba, lam abadun, ban yi ƙiba ba. Faƙala lin nasi, sai annabi ya faɗa ga mutane ya ce taƙaddamu, ku yi gaba. Fa taƙaddamu, ya suka yi gaba, ku ce ya ce zan riske ku. Sun maƙala, sai ya ce da ni ta'alai tawo usabiquki, mi yi musabaqar gudu, mi yi gasar gudu da ni da ke. Ta ce he muka danna, ya ce daga nan zuwa waje kaza sha. Fasabaqtuhu, malam ba na riga shi ba, na tsere mar, shine fasabaqtuhu, an gane fasabaqtuhu, he na tsere mar malam. Fasakata anni, kawai sai annabi ya mun shiru ya rabu da ni, bai ƙara cewa mu yi ba, hatta idza hamaltu lahama, har lokacin da na yi kiba, ta ɗan shekara kenan ta yi kiba, wa badantu, na yi nama, wa nasitu, na manta ma ni mun taɓa yin wannan gasar gudun da shi. Kharajtu ma'ahu, sai na ƙara fita tare da annabi fi ba'd asfarihi, a wasu daga cikin tafiye-tafiyensa. Fa qala lin nasi, sai ya ƙara cewa da mutane taqaddamu, ku yi gaba. Fa taqaddamu, sai suka yi gaba. Sun maƙala, sai ya ce ta'alai usabiquki, an gane zo mi gasar gudun nan da muka taɓa yi shekara ta shige. Fasabaqtuhu, sai na zo muka buga tsere da ni da shi, shine fasabaqtuhu, daman ay min al mafa'ala. Fasabaqani a nan kuma sai ya tsere mun, saboda shi annabi kullum yana training ai, shi ya yana training, ya koki da yake fita yake yi malam, an gane eh. Faj'ala yadhaku, sai annabi ya rinka dariya malam, irin dariya ta murmushi, cewa daman al'ada irin wannan ai duk inda aka yi ana murmushi, ana me hikima yi, ai ba yi za a yi ba kuma saka kuka, dama yana yin sa ne don ai murmushi, ko ba haka ba ne, ai fara'a, ai maka gwalo ma, ina fata an gane, yau na tsere ma, oh na tsere ma. Annabi ya mata, ita ma ba ta yi mar ba wancan karan da aka yi, sai annabi ya ce hazihi bitilka, ni ma na rama, yanzu na rama, kin tuna tseren da muka kika tsere min, yanzu ni ma na rama. Rawahu Abu Dawud, gashi nan. Wasahu al-Albani, Albani ya inganta wannan hadisi fi sahihi Abi Dawud. Da Allah ya kuma mazaje, yanzu annabi bai gwada mana ba kimarka da martabarka ta kai ta annabi. In mallanta ka ga yayi da rena ne Allah tun yau ta rena ka, haba da Allah sadara fa kuke kwanta din ba ta rena ka ba dan Allah, sai kawai kun yi rige, kun yi gudu, kun yi wasa da yake saka ainihin ƙara shakuwa. Baka ji abin da aka ce ma yana ƙara sa shakuwa da samun nutsuwa da kai malam, da amintuwa da kai, an gane shi ne ga in ka mutu ba ta ƙara aure ba wallahi. Ta ce kai zan samu irin mai gidana kuwa zai wahala, wallahi zai wahala, haka za ka ga ta yi wallahi, wata ba ta ƙara ba har abada wallahi, saboda shakuwar da ta yi da kai da kyautata mata da kai malam, sai ta ga ita za ta samu ko mai kamar ka a duniya. Haza in ka fahimci wannan karatu, malam ya ce al'azimu, babban mutum, babban mutum yursimu lauhatan, yana zana wani allo ne, Min duhuri, ina fata na tsarkaka, wal mawaddati, ina fata an gane, da me, da ƙauna, fi baitin nubuwa, a gidan annabtaka. Yanzu babban mutum, wannan abu da aka yi da annabi zai ɗauke shi ƙauna ce, zai ɗauke shi tsarkaka ce. Ba za ka rinka wani surutu ba. Waye zai surutu akan abin nan da annabi ya yi? Me za mu ɗauka? Ƙauna ce, darasi ne malam, tsarki ne, tsarkaka ce malam. Wannan ta haifar da irin wannan ɗabi'ar. Haisu la yamna'u wa qarun nubuwa, inda mun gani yanzu ga gidan annabi, amma duk nutsuwar malintakarka baka kai nutsuwar annabtaka ba. Duk nutsuwarka, dan ita malintaka malam tana son nutsuwa. Haka ce kai da Allah, ni da nake babban malami, wannan wasa kuma ai ba gare ni ba, wannan wasa ai na fi ƙarfinsa. To duk nutsuwar malintaka ka bata kai nutsuwar annabtaka ba. Yace haisu la yamna'u wuqurun nubuwa, nutsuwar annabtaka bata hana min ad-da'abati ma'a zawja, annabi wasa da matarsa ba. Kai bal annabi ya sanya wasa da iyalinsa, yaj'aluha wasilatan, annabi ya sanya hakan ya zama wani tsani ne littaqarubul qalbi, a ƙara samun kusanci na zuciya. Wadhiku, a rinka ɗan dariya ana murmushi, baina zaujaini, a tsakanin ma'aurata guda biyu, fi hududi shar'i, a iya tsari na shari'a. An gane, ba a tsallake iyaka na shari'a ba. Yuzhibul malala, da zai tafiyar da kosawa mala. Irin dan wannan rahar, irin dan wannan wasan yana tafiyar da kosawa. Sai kaga bata kosa da gidan ba, bata kosa da kai ba, amma wallahi ta ga ta gaji da kai. Saboda wata tana jin labari, gashi yanzu kullum tana kallon TV, tana kallon filafilai series na Larabci da na Indiya da suke shiryawa, duk ƙarya ce, duk a garinsu ba haka suke ba. Amma su rinka tsara ma wata soyayya da sai kaga tun da kai ba taɓa ganin irin wannan soyayyar ba. Ita kuma kullum tana bin wannan labaran tana kalla, ita kuma ba ta gani ana ɗabbaka mata a gida. Kosa za ta yi da kai. Allah, kullum tana kallon wannan irin labaran, irin wannan series ɗin da na Larabci da na Turanci, duk gasa nan, sai a shekara ana wannan filafilan na soyayya mala, kuma duk ƙarya ce. Allah, kada ka ɗauka haka suke a garinsu, ba haka suke ba wallahi. Amma kawai suna zama su tsara don su samu kuɗi. Ina fata an gane ko, don a ɓata muku lokaci, an gane, a ɓata muku, a shagaltar da ku gabarin bin Allah. Amma kuma wannan abin da take zai mata tasiri a zuciya, daga ita ba ta samun haka mai gidanta. Kai ka ce bai zauna da annabi ba, ai ma'ana kai ka ce bai karanta makarantar annabi ba da ya zauna da iyalan gidansa, gashi ko muna yi. Kai ka ce bai ba malam, ka gane da kyau ko? Ta ringa ganin kai, sai ga ta kosa da mai gidan malam. Wayu dufi'u, kana ji hakan irin wannan rahar yana kashe naral khilafi, wutar saɓani da kuke yi da kai da iyalanka, qabala ishti'alaha, kafin ta kunnu wannan wutar, kafin ta kunnu ma wallahi za ta kashe ta, ba za ta taɓa rigima da kai wa matarka. Matar da kake gwada mata irin wannan ƙaunar da soyayyar malam da shakuwa din, da gwada mata irin wannan rahar, Allah ba za ta kusa da kai ba. Kai kafin fitinan ma ta ƙirƙiru malam ta ka kashe ta. Wa yu'di lizawjati ihsasan, yana bawa matarka wani irin ji da za ta rinka ji a jikinta, bi annaha, cewa ita ma zalat qaribatan, ita fa har yanzu tana kusa, min qalbi zawjiha, tana kusa da zuciyar mijinta, bata bata daga zuciyar mijinta ba, bata sani daga mai gidanta ba, mijinta bai daina ƙaunarta ba. Wannan wasan da kake mata da wannan rahar, wallahi kullum za ta rinka jin wani nishaɗi. Allah, haka za ka rinka cikin walwala, da wahala hawan jini ya kamata. Dan Allah ku ga yadda mata mafi yawa suke fama da hawan jini, wanda ɗan namiji ya kamata ya kasance da hawan jini. Amma dan Allah ku ga mata, wallahi irin wannan abubuwan ba zai haifar da hawan jini a gidanka ba, da kai da matar ta gaba da kuna ɗabbakawa. Mahama taqaddamat bi hasinnu, ya ce duk shekarunta kuma, duk shekarunta wallahi in dai ana mata irin wannan wasan, an gane, a kawai ya zo ya zabga mata takluku, ai ayya mai gida, ai na manyanta da nawan ba zaura ya wuro, wallahi ba zaura ya wuro, wallahi da ya mata haba ya haba mai gida na duk ga yara, to bata saba ba, bata san shi ba malam, tunda ta taso bata sani ba. Ka auro yarinya, sai sa annabi ya ce ka tafi ka auro yarinya da Allah malam, tulayibuka wa tulayibuha, ka saba mata da wasan nan da dariyan nan, tudahikuka wa tudahikuha. Ya ji auro ba zaura mai yaya biyar, yaya takwas, Ka ka ce yara ba suna kallon ka, haba da Allah mai gida. Allah ya tsare, Allah ya tsare. Ya ce wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi yana cewa khairukum, fiyayyanku a wajen Allah, khairukum li ahlihi, wanda ya fi ku kyautata wa iyalinsa. Fiyayyanku a wajen iyali, wanda ya fi kyautata wa iyalinsa. Wa ana khairukum li ahli. Kaji ga ya gwada mana ni na fi ku alkhairi, na fi ku kyautata wa iyalina. To gai kuwa mun ji annabi yana zama da matansa sai raha, yana zama da matansa ya ba su labari, su ba shi labari, ayi raha. Tunda har hadisin Ummu Zar'in annabi ne ya ba sai da Aisha labarin, ba ita ta ba shi ba. Hadisin Ummu Zar'in labari ne na jahiliya, annabi ya bata shi, ya ce zo in baki labari. Hira ce, hira da ake yi, amma wani bai taɓa hira da iyalinsa ba. Kai in zai koma hita yi bacci, mata sun ƙi jinin su je ka ba za ka koma da gida ba sun bacci. Wallahi duk matar da ka sani ta ƙi jinin a ce ba za ta ga mijinta ba, sai dai ta farka ta ji shi a kusa da ita. Haka za ta zauna tana ta jiran ka, tana ta zuba gyangyaɗi, amma har ta bacci ba sannan baka dawo ba. Wallahi duk macen duniya ba ta so. Ta san ta yi wanka, ta caɓa ado, ta fesa turare mala, ta gyara ma, tana son ta ga ka dawo da wuri mala, don ka ga kwalliyar malam, ka ji ƙanshin da take yi. An gane, kai mata fara'a malam, ta tashi ta rungume ka, ka rungume ta malam, ka ɗan ɗaga ta, ka ɗan cafa ta. An gane. Malam Musa, Malam Musa ko ba zai yi ba ko? Wa min alkhairi, malam ya ce yana daga alkhairi an tudhila ala qalbi zawjatika. Yana daga alkhairi malam. Malam ya ce da annabi ya ce wa ana khairukum, ni na fi ku alheri. To yana daga alkhairi mai gida ya shigar da farin ciki sururan, ya ringa shigar da farin ciki ala qalbi zawjatika, ka ringa shigar da farin ciki a zuciyar matarka. An gane, mizahan safiyan, ta ina zaka shiga mata da farin cikin? Kakaci mai tsafta, safiyan wanda babu ainihin wata bakar magana a ciki, babu ƙarya, babu batsa a ciki, shine safiyan. Fa zawjul ladhi yahrisu ala al-mizahi, kaga mai gida, duk mijin da yake mutukar ƙaunar ya ga yana kulawa da kakaci albari'i mai tsafta, malam ya ishi ma'a zawjatihi, Allah zai rinka rayuwa tare da matarsa hayatan, rayuwa, rayuwar da ruhuha, ruhin wannan rayuwar al'ulfatu shakuwa, wa lubbuha, ƙwayar wannan ainihin wato rayuwar auren almawaddatu ƙauna. Malam waya kunu baituhu, Allah gidansa zai zama in ji malam ma'awa sakinatin, gida ne na nutsuwa, wa rahamatin, gida ne na tausayi. Duk mutumin da ya ɗau ɗabi'ar mizahi, kakaci, wala matanka za su sake da kai, za su ji daɗin kamala. Amma da ka taho ka ƙwanƙwasa ƙofa ana jin murya kamala, rai zai ɓaci. Suna nishaɗin su ba, saboda yau kai baka san wannan nishaɗin ba, ya duka murtuke fuska in ga shigo ka take wannan kwanan, wai dan a ƙara razana da kai, a ƙara firgita da kai, ka take wannan butar malam. Malam tsine ma za su rinƙa yi, wallahi wallahi tsine ma za su rinƙa yi. Kana fita a ce kada Allah ya dawo da kai. Wallahi akwai matar ta ce kullum ita mai gidanta addu'a baka kuma, saboda in dai har ya shigo gidan ita kuma tashin hankali ya zo gare ta, ba nutsuwa malam. Fal mawaddatul haqiqatu, malam ya ce ƙauna ta haqiqa la taqtasiru alal jiddiya faqat, ba a ce ana takaita ta akan rashin raha ba ne, ka ce ka kullum ba raha, wai in ba raha a nan ake samun ƙauna ta haqiqa. Malam wallahi ba ta takaita akan rashin raha ba. Ana ganewa? Bal a'a, tamzajuha, ana son ita wannan ƙauna ta haƙiƙa din a ringa dan cuɗanya ta da lahazati marahin, wani ɗan lokuta na nishadi, marahin nishadi kenan. An gane? Wa kasrun lirrutini, a rinka ainihin haɗa ta da karya damuwa, karya damuwa malam, a rinka haɗa ta da abubuwa na karya damuwa. Wa qad kana nabiyyu, annabin sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yumazihu, kaji bai yin kakaci, amma wala yaqulu illa haqqan, haka aka ba mu labari, baya faɗa sai gaskiya. Yasa ka ce kai ma duk kakacin da zaka yi, duk da matarka ce kakkai mata ƙarya, kakkai batsa, kada ai ainihin wanda yake mummuna ka ba a yi. Fa yu'allimu ummata Annabi yana sanar da al'ummarsa, yana yin haka ne ya sanar da al'ummarsa annan lahawal mubaha, wasa wanda aka halatta shi, yuqawwil ulfata, yana ƙarfafa shakuwa ne. Annabi ne ya gwada mana haka. Kullum a ce ba ya wasa, kullum a ce ba za a ringa wasa ba. Kallon inda ya shigo gidan da ya dai ganki da Qur'ani, sai sallah, sai nafila, sai zikiri. A ba ce ba. Wataran kuma ce kai yau nishadi za yi, wasa za a yi malam. In wasannin da musulunci ya halatta mana ɗauko a yi su daidai gwargwado malam. Ƙala ta'ala, domin Allah cewa i waje ala bainakum mawaddatan wa rahmatan, Allah ya sanya ƙauna tsakaninku da tausayin juna. Ba ce kai kullum sai cin kunu, sai gaba, sai nuna ɗabi'o'i munana wanda za a nuna alama babu ƙauna. A'a, Allah cewa i a ma'aurata ƙauna da tausayi ya sanya a tsakaninsu. Ana buƙatar a ga ƙauna da tausayi. Fa hadhihi al-musabaqatu, wannan gasa da aka yi ta guje, ta gudu ko ta rige, lam takun mujarrada lahawin. Malam ya ce kwata kwata ba fa wasa ba ne, ba a ɗauka sa matsayin wasa kurin zalla, bal a'a risalatun, wani sako ne ake so a isar. Bi anna zawjata, ana son a nuna ma ita mata aure, ma balagat manzilataha, duk kimata duk darajarta, fa hiya ma zalat tahtaju liruhi di'aba, ba ma mata duk matsayinta, duk girmanta, duk shekarunta, malam tana buƙatar raha. Yarga ce ta yanzu duk mun tsufa, ai ta tsufa ma, duk tsufanta tana buƙatar raha. Karka ce kuma yau ka auro amarya, ita za ka rinƙa wa raha, ita kuma can a ce ai ta tsufa. A duk tsufanta ita ma yadda za ka yi wa amaryan nan raha haka za ka yi mata, za ka farfado da rayuwarta ne. Ma zalat tahtaju, duk tsufanta ko duk ɗaukakarta tana da buƙatuwa liruhin lidi'aba, ruhi na wasa. Azzauju, mai gida, allazi yumazuhu zawjatahu, wanda yake wa matarsa raha, yake mata kakaci, suke wasa, yabtahu baban, yana buɗe ƙofa ne lil unsi, ta samun nutsuwa. Uns, in an ce unsu malam shine ɗaya mai kewa. Ya buɗe wa matarsa, za ta nutsu da shi wallahi, za ta samu nutsuwa da shi sosai ma kuwa. Wa ya ghaliqu abwabal jafa'i, malam ya kulle duk wata ƙofa ta nisantuwa ta gaba, duk wata ƙofofi ta gaba malam ya kulle ta. Mutuƙar zai ringa matarsa raha, to ba za ta rinka jin nauyinsa, nauyin da kuma kullum sai kaga tana nesa da shi ba, ba za ta zo ta rinka sakewa da shi ba, ba za ta rinka nutsuwa da shi ba, ba za ta rinka kwanciya a jikinsa ba, ba za ta ma matsi ta shaƙu da shi ba, saboda an me an gane babu wasa. In dai da raha, irin raha mai tsafta, malam za ta fi shakuwa da kai, za ta fi kusuwatowa da kai, za ta fi yadda da kai, za ta fi amincewa da kai, za ta fi faɗin sirrin da yake damunta, ta abin da yake damunta za ta fi gaya ma. Amma Allah mutakar ba wannan harar, kullum tana ɗan baya baya da kai ne, saboda har yanzu ba a shaku ba. Hazal mawqifu, wannan matsayi da muke gaya ma na raha, yu'allimul azwaja, yana koyawa masu aure ne da cewa anna tarfihal mashru'a, ɗan nishadi, nishadi, nishadi da aka shar'anta shine at-tarfi. An gane at-tarfi, ɗan nishadi, an gane na raha, an gane na awalwala, an gane awalwala daidai gwargwado wanda shari'a ta shar'anta, juz'un, wani nau'i ne min sunnatin na sunna. Ba ce kullum a rinka zama ba tarfihi ba. Dan tarfihi shine dan raha, dan wasanni, dan nishadi malam. Wa annahu, kuma shi wannan tarfihi din, la yunafi alwaqara, malam baya kore nutsuwa. Hakan ba zai sa a ce wai baka da nutsuwa ba, hakan ba zai sa a ce wai kimarka da mutuncinka ya zube ba. Malam gane musu irin wannan rahar, ai kimarka da mutuncinka zubewa za ta yi. A'a, baya haifarwa malam, baya sawa. Eh, sanda zuwa. Eh, baya sawa malam ko kaɗan. Bal a'a, yuqawwihi, malam yana ƙara sa ma nutsuwa ne. Wallahi wannan raha baya sa mace ta rena ka. In kana son mace ta rena ka ma, ka gasa ta, ka gasa ta ka gani. Allah nan ne za ta rena ka wallahi. An gane, kullun barazana, kullun cin mutunci, a nan za ta rena ka. Wannan rahar ya tabbata gashi annabi yayi, amma hakan ya sa sun rena annabi. Kuma duk inda ka kai da nutsuwa ka kai annabi, duk inda ka kai da kwarjini da karisma ka kai annabi, amma kimarsa ta zube. Koya ma aka yi, idza kana bi dawabidihi, amma fa idan an bi shi bisa tsari na musulunci, ba kai irin wasanni na shashanci ba, ba yi wasanni irin na kafirai ba.
Wasanni aka ɗauka mai tsafta irin na addini. Wa yaj'alu al-hayata zawjiyya, kana ji irin wannan rahar, irin wannan wasannin da aka ce ku ringa yi da iyalinku, yana sanya rayuwar zamantakewa aure a kasara qurban, wallahi sai ta fi yawan kusantuwa da kai, sai ka ta fi kusa da kai, kai ma ka fi kusa da ita, wa difi'an, sai an fi samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa. Shine ma'anar difi'u a nan. Ina fatan an gane, kamar sanyi in yi sanyi, in kana son ka samu nutsuwa, kana ta karkarwa, ka dan dumama jikinka ko ka dan kunna wuta ko, ba shine sa samu nutsuwa ba, ana ganewa. To irin wannan wasannin da za ku ringa yi da kai da iyalinka, wasa mai tsafta, kakaci mai tsafta, malam yana sa ka fi shakuwa da matarka, ita ma ta fi shakuwa da kai, ta nutsu da kai. Malam ga wani min sunan da mu dora kuma tsaya nan, lokaci yayi ko mu dora? Eh, lokaci yayi, sai mu tsaya nan din. Allah ya sa masa albarka. Eh, yana daga cikin sunonu din da yake ta koya mana sunnoni na gashi nan da 20 malam. Me kace? Ina ɗan tsayi ne, na ga yana ɗan tsayi kaɗan, wataƙila mu ɗan ci lokacin mu bashi nan. Allah ya sa masa albarka. Abin da muka yi ɗin Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu. Ina jin ka.
Wannan gabar da aka ɗan wuce, akwai inda na ji malam ka yi bayani game da maganganu na ƙarya. To akwai inda wasu lokutan irin yanayin lafuzan, akwai irin kamar mubalaga da ɗan kambabawa da yawa. Su irin waɗannan babu wannan a cikin su.
Ito kan ba mawa kace ai da mubalaga, kuma ai shi kakaci aka ce, an gane ko? Amma an ce akwai inda ya halatta kai matar ka ƙarya, ai ya halatta irin wannan, amma kar ta zama daidanuka ɗabi'ar ka ce kullum kai mata ƙarya. Amma irin mubalaga, irin ɗan irin wannan abubuwan, ai ba laifi ba ne wannan, ba a ce a ƙarya. Yanzu in ka ce duk duniya ba matar da na fi ƙauna irin ki, kaga ai wannan ba mubalaga ba ce, amma kaga akwai nau'i na mubalagar, ka gane ko? Kuma duk duniya ban ga mace kamar ki ba. Da Allah malam, da Allah malam, wannan haka akwai dan mubalaga, amma fa ita ta san ba hakan ba ne, amma gardi daɗi za ta ja zuciyarta, kuma wallahi gamsuwa za ta yi, kaga tana wani nishaɗi. Wahalar da ta ci a wannan wunin na shara da aiki, kafin ka dawo kanta yana ta ciwo, ta gaji ta yi lubus, amma kana zuwa an ka fara mata irin wannan kirarin, sai ka ji ciwon kan ya tafi. Allah da duk wannan ba ƙarya bace ai, wannan ba mubalaga bace. Da Allah ana ganewa. A raha ce in za a yi, kada a yi raha ta ƙarya, an gane ko? Eh, kada a rinka faɗar abin da shine tabbas gaskiya ne, shine abin da ake buƙata. Amma ai ban ga mace kamar ki ba, ta me ta ainihin wato me, an gane hufashatu ne ko? Eh, me ake ce man ne a tunan mana abin nan wanda ya kusan magariba yake tashi, ba bilbilo ba, shi sai da magariba yake tashi ya tafi je mage, je mage ne malam. Annabi ba annabi Suleiman Allah ya hore mar jin tsuntsaye ba, to ya ji mijin ainihin jemage da matarsa suna hira, sai ce ke in gaya miki mulkin annabi Suleiman ma a hannuna yake, ni nake juya shi, ni nake juya shi. Allah ya sai karau a kunnen annabi Suleimanu. Annabi Suleimanu ya kira shi ya ce kai ko ma hamalaka ala ma qulta, an gane? Sai ya ce annabi Suleimanu ba ruwanka da wannan maganar. Wa kalamul ushaqu yuhka wala yudwa, zancen masoya malam ji ake, amma ba a kudirce ta, ji ake kawai, ba ruwanka da shiga cikin ta, ba ruwanka da shiga cikin ta. Duk irin wannan babu matsala, ba matsala irin waɗannan abubuwan malam. Ka gane, za ta ji daɗi, za ka burge ta, an gane, saboda su suna son burgewa da koɗawa da yabo wanda yana tafiye musu da damuwa da shauransu. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jibanci lamarinmu, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka jibanci lamarinmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Akwai wani abokin karatun mama da ta ya rasu, yau aka yi majana'iza, jiya rasu, yau aka yi majana'iza, ai mara addu'a. Mutumin kirki ne, ana ta yabansa, Allah ya ji kansa, Allah ya tausaya mar, Allah ya ji kansa, Allah ya tausaya mar, Allah ka gafarta mana, Allah ka ba masu lafiya lafiya. Ubangiji akwai Mubarak nan, shi ma abokin karatunmu ne, yana fama da rashin lafiya, da zama mun gaisa da shi. Ubangiji.
Ubangiji subhanahu wataala Allah ya bashi lafiya. Ya ce ai mar addu'a, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Kuma da buƙatuwar in Allah ya yassare abinda Allah ya yassare, mu dan har hada ko kuɗi mu dan hada mu bashi dan a samu kuɗin magani a dan bashi. Yau wajen shekararsa guda yana fama da rashin lafiyar nan. Yanzu da muka shige ma yake gaya mu, ni ma na sani, kuma nema addu'a yake cewa malam ai mar addu'a. To duk irin wannan yana da kyau, irin wannan dan hada wani abu a bashi na magani, saboda yau da gobe ta ki wasa malam. Ana ganewa ko? Ubangiji madaukakin sarki Allah ya bashi lafiya, da shauran marasa lafiyar mu da suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka ƙara mana lafiya, ka inganta lafiyar mu. Fi da'atillahi wa fi da'ati rasulillahi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. Rahma.